Hausawa yana da tsawon fiye da shekara 1000 kuma yana tsime da addinin Musulunci da ya shiga cikin kowane noƙi da saƙo a cikin al'adunmu. A yau muna son magana kan masallaci wanda yake a cikin masallatan farko da aka gina a Najeriya, wanda Sarki Muhammad Rumfa na Kano ya gina a cikin sancuri na 15. Masallacin Juma'ar Kano kenan. Ku biyo mu yayin da za mu binciki labaran zane-zanen da mutanen da suka taka rawar gani wajen tabbatar da cewa masallacin nan ya ci gaba da tsayuwa har zuwa yau.
Na sa farko mai ɗorawa da saukewa da damani tun da na ɗauko.
Mun yi nasarar haɗuwa da limamin masallacin na yanzu, wanda ya ba mu cikakken tarihin wannan masallaci.
Da ya samu shiga a fadar annabin rama.
Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Farko sunana Dr. Alhaji Muhammad Sauran Ɗinki. Ni ne na'ibi na farko a wannan masallaci. Muna ƙarƙashin shugabancin mai girma limamin Kano, Professor Muhammad Sani Zahraddeen, da kuma na'ibi na biyu, Injiniya Hussein Ali Harazimi, wanda muke wato ainihin tafiyar da wannan masallaci. To, shi wannan masallaci, kamar yadda mafi yawan mutane suke ɗauka a matsayin shine masallaci na farko a Kano. To, shine dai masallaci na Juma'a wato ainihin, amma kafin shi gaskiya an yi waɗansu masallatai kafin wannan. Masallaci na farko na Juma'a na Kano wanda aka fara yi shine wanda aka yi shi tun lokacin zuwan Musulunci a ƙasar Hausa, tun a wajen ƙarni na 14, wajen shekarar 1359 haka zuwa abin da ya ɗan yi gaba da haka kaɗan. To, a wannan lokaci a gidan sarki kansa yana can ɓangaren inda mazauna na farko a wannan yankin suka rayu, wanda shine a yanzu yake ƙaramar hukumar Dala. Saboda haka masallaci na Juma'a na farko wanda aka fara yin Juma'a a ciki a Kano shine masallacin da yake unguwar wato Juma. Ana kiran masallacin, ana kiransa unguwar Juma, shine masallaci na farko. Kila an ce ya samo asalin sunansa ne wato daga masallacin Juma'a, sai ake cewa daga baya ne ma unguwar ta koma Juma. Kamar yadda limaminsa na farko shine wanda aka yi masa gida a unguwar Limanci, wadda a yanzu unguwar tana nan, duk suna nan a ɓangaren ƙaramar hukumar Dala, wanda da aka yi gidan limami na farko, to sai ake cewa gidan Limanci, daga baya unguwar ta koma Limanci baki ɗaya. To, kamar yadda na faɗa, to daga baya kuma bayan an karɓi tuta ta jihadin Shehu Usmanu, shine daga shekarar 1804 zuwa 1808, to sai ya zamana sarki na farko na daular Fulani shine Sarki Sulaimanu. Saboda haka daga baya, bayan an yi gidan Dabo, sai ya zamana an zo an gina wani masallacin a nan na Juma'a. To, shi masallacin shi a yanzu an ce gurin da yake shine daidai wajen gidan Gashash a yanzu nan, in ka tafi wajen gidan NA ɗin nan kafin ka fita ƙofar Nasarawa. To, a nan ne aka ce asalin masallacin na biyu shine kamar masallacin Juma'a na biyu, wanda shi kuma kamar yadda na faɗa, bayan Fulani sun zo, to sannan ne aka wato gina wannan masallacin ake yin Juma'a a nan. To, daga baya sai shi wannan masallacin na yanzu, wanda shine aka fi sani da masallacin sarki ko kuma babban masallaci na Kano. To, shi daga baya shine aka zo aka gina shi, wanda an ce a lokacin da aka zo za a gina, wato shi Abdullahi na Gwandu, wato an ce daga izininsa aka samu. Kuma ana faɗar cewa ma sanda aka aza harshashin gina masallacin, an zo an nuna masa, kuma har an ce wani bawan Allah ma ya zo wucewa ya ce, "Ina kuke nema ne? Saitin Ka'aba?" Suka ce eh. Sai ya ce, "Ai ga wurin." Sai ya nuna musu. To, duk an faɗi waɗannan maganganun, wanda waɗansu an dai ji ne, amma tarihi bai tabbatar da wato ainihin ingancinsu. To, saboda haka a taƙaice.
Wannan shine masallaci na uku wanda su waɗancan guda biyun a yanzu babu su. Saboda haka za ka iya cewa kafin shi dai an yi wasu masallatan Juma'a guda biyu, wanda shi kuma wato ainihin wannan shine na uku wanda ya shine ya surviving har yanzu.
Babban masallacin Kano ya zama ginshiƙi kuma alama ga haɗin kai da al'ummar Hausawa a Kano, kuma yana nuna yadda al'ada da addini za su iya daidaituwa cikin ƙima a rayuwar mutum. Idan kun ji daɗin biyo mu cikin wannan ziyarar mai cike da tarihi, ku danna mana like, ku bar mana sharhi, sannan ku yi rajista don ganin bidiyoyin ilmantarwa a cikin shirinmu na Al'adunmu Abincinmu.
Tilas a biya ka a haddace ayar Allah mai faɗi. Muhammad suratul hubbi biya ka yana yi mun daɗi.